Suka mai masa da raddi, suka ce tunda ka faɗa haka Allah ba ya karɓa addu'ar talaka, to Allah ya jarrabe ka da son mulki, Allah ya hana ka. Ina tabbatar maka Atiku sai dai in ana yin mulkin Najeriya a lahira yayi, amma a duniya ya fidda rai kwata-kwata. Waccan addu'ar waliyan da addu'ar da yake talakawa Allah ba ya karɓa. Bayan Allah ya ce duk wanda aka zalunta addu'arsa ba ta da hijabi, addu'ar talaka ba ta da hijabi. Haka kawai ka zo ka yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, ba abin da baka yi ba, ka yi felelanka, ka yi duk wani abu da za ka yi. Yanzu kuma Allah ya karɓe ma mulki. Yanzu kuma Allah ya ba mutane na ƙwarai waɗanda suka yarda da Allah da manzon Allah da waliyai da sahabbai, shine Kashin Shatima. Ya zo Allah ya ba shi mulki na mataimakin shugaban ƙasa. Kai mataimakin shugaban ƙasa kai kawai. Mu ko ina tabbatar maka addu'ar waliyan Allah da addu'ar malamai na gari da yadda Allah subhanahu wa ta'ala sai mun kai gaci. Yanda Allah ya ba mu wannan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, sai ya zama shugaban Najeriya da yadda Allah. Ko kuna so ko ba kwa so, Allah baya sabon aiki. Tunin Ubangiji ya karɓa addu'ar mu, muna kyakkyawan zato Kashim zai zama shugaban Najeriya idan Tinubu ya gama. Wannan babu haufi, ballantana ka ce.
Amma kwamanda, mu kalli yanayin yadda ita kanta tafiyar gwamnatin, tunda magana ce akan kotu, kuma ita kotun nan an ce mace ce da ciki, ba a san me za ta haife ba.
Wallahi mun san yi abin da za ta haifa da yadda Allah subhanahu wata'ala. Yanda ta haifi ɗa namiji Abubakar Sadiq, za ta haifi Usman, sannan kuma za ta haifi Umar da yadda Allah subhanahu.
A ina ne ta haifi?
Muna tawassali da waɗannan mutane salihan bayi bayan Allah, sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassali yanda Allah ya ba mu nasara a wannan kotun aka rushe, to kotun ma da za mu je Supreme Court ɗin, Allah ina nan tare da mu.
Amma kalli hujjojin fa da ake magana, kwamanda, tunda magana ce akan ku da kun ce ma wannan abin ihu bayan hari yake.
Ina zuwa, ina zuwa, Ina zuwa. Ya kamata idan muna hira da kai ka ringa hira, ka bari na faɗakar da mutane, ba kai ta soko maganganu ba kamar irin yaron ɗan jarida. Waɗanda suke sauraron mu mutane ne aƙilai da furofesoshi da daktoci da masu hankali da basira. Idan kai mun tambaya sai ka bari in baka amsa, sannan sai ka ɗora. Amma ina kana cikin wannan tambaya ka sake mun wata, ka sake mun wata, hirar ba za ta yi daɗi ba, sai ka kashe hirar. Wannan shine nake so in baka shawara.